Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mima ta tashi zaune ta ce na shiga uku, to yanzu ta ina za mu ringa haɗuwa? Jamila ta yi murmushi ta ce kin manta baya? Ke dai ki kira ni duk time ɗin da kike so zan zo, kin san me? Har Mus'ab bai bar min ba. Mima ta ce ai sai ya bashi nashi nonon ya sha. Suka yi dariya tare. Abban Jamila ya shigo gidan cikin hanzari ya nufi ɗakin Umma. Ya same ta tana ta kuka. Ya fara rarrashinta, ta faɗa mai Khalil ya saki Jamila. Ta ba shi takardar ta ce kuma ya amshe yaron. Abba ya karanta sannan ya ce amma duk da haka bai kamata ya amshe shi ba. Ya raba shi da abincin shi ba. Umma ta ci gaba da hawaye, ya ciro waya ya kira Khalil suka gaisa a mutunce. Ya ce Khalil, ka yi haƙuri don Allah. Ka bari har ta yaye yaron, duk da ban san me ya haɗa ku ba. Amma shi kar a shiga haƙƙin shi. Khalil na hawaye muryar shi a shaƙe ya ce Jamila ba ta da halin kirki. Ita ce shaye-shaye, ita ce sigari. Jiya bayan an maido ta na same ta da ƙawarta suna les. Abin ya yi yawa, don Allah ku yi haƙuri, amma ba zan bari ta ci gaba da ba wa Mus'ab nono ba. Jikin Abba ya mutu, zuciyar shi na zafi, yana jin kunya, ya rasa mai zai ce. Sai dai kashe kiran yayi ya sunkuyar da kai yana hawaye. Umma ta ce mene ne? Lafiya? Ranshi na zafi ya ce kama ta yi suna iskanci da ƙawarta. Umma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana matsanancin kuka tana juya kai ta ce duk yanda nake tunanin Jamila ta wuce nan. Wace irin masifa ce wannan? Har ɗakin mijinta? Jikinta yana girgiza. Ran Abba a ɓace ya tashi ya fita ya nufi ɗakin Jamila. Tana kwance idanunta lumshe, yana shiga ya falla wa kanta mari. Ta yi saurin tashi zaune tana hawaye. Ranshi a ɓace ya ce mutuniyar banza, abin naki maimakon ya ragu ƙaruwa yake. Allah ya shirye ki, fito ki same ni ɗaki don ubanki. Ki fito ki same ni ɗaki don ubanki. Ya juya ya fita yana huci. Jamila na da dafe da gefen fuska tana kuka ta sauko ta nufi ɗakin a tsorace tana gudun ya lakaɗa mata duka. Suna zaune kowa ya riƙe kai, ta shigo ta zube ƙasa tana hawaye. Suna bin ta da kallo tur. Umma na kuka ta ce Jamila, kina cusa min baƙin ciki a rayuwata. Lesbian Jamila, da aurenki kike neman mace 'yar uwarki? Wa iyazu billah, Allah ya shirye ki. Jamila na ta hawaye ta kasa ɗagowa ta kalle su. Abba ya ƙura mata ido duka nawa take. 'Yar figil da ita sai tarin iskanci buhu-buhu a kai. Ta ina ma take koyo su ne? Sai ka ce wadda ake saukarwa wahayi. Ranshi a ɓace ya ce, ke da wace ce ya kama? Ta yi shiru ta ƙi magana. Ya zuba mata tsawa ya ce ke da wace ce? Ta ɗago tana hawaye ta yi shiru. Ya tashi ya nufi wayar caji. Jamila ta yi saurin cewa don Allah kada ka buge ni, ni da Mimu ce. Abba ya ƙarasa jawo wayar ya zabga mata ɗaya yana hawaye ya ce tun yaushe kuke wannan iskancin? Ta yi saurin cewa don Allah ku yi haƙuri, tana kuka sosai tana sosa gun. Ya fara lafta mata wayar tana ta kuka tana ba da haƙuri sannan ya dakata. Ya ce tun yaushe don ubanki? Ta ce tun muna school. Abba ya koma ya zauna kan bed ya dafe kai da hannu biyu yana hawaye. Jamila na kwance tana ta kuka da nishin wahala. Breast ɗinta na zuba. Duka farar rigarta a jiƙe. Umma na hawaye zuciyarta kamar ta cire ta yar saboda zafi. Ta ce Jamila, kina son rahamar Allah kuwa? Duk shekarun nan kin yi su kina saɓa mishi? Idan da sha'awa ta sa ki, yanzu mene ne ya sa kike aikatawa da aurenki? Haba Jamila, kin san yaushe za ki mutu ne? Kin san adadin time ɗin da Allah ya iyakance na rayuwarki? Maimakon ki aikata aikin kirki ki samu rahamar shi bayan fitar ranki da ma nan duniya, sai ki riƙa aikata abin da ranki ke so. Idan kika mutu kina cikin aikatawa me kike tunanin samu, wuta ko aljanna? Haba Jamila, sai yaushe za ki yi hankali ne? Duk cikin ƙannenki ba mai mugun ɗabi'arki, ko cikin dangi ba mai shegen halinki. Wallahi ki tuba tun kafin lokaci ya ƙure miki. Jamila na ta kuka ba ta ce uffam ba. Abba ya ce na zalunci bawan Allah nan da na ba shi ke, ban yi tunanin za ki dawwama haka ba. Na yi tunanin shiryuwarki. Jamila ta tashi zaune tana hawaye ta ce ku yi haƙuri don Allah, wallahi ba zan ƙara ba. Dukkansu ba wanda ya ce wani abu, suna ta kallon ta. Jin sun yi shiru ya sa ta tashi ta fita ta koma ɗaki ta kwanta tana ta kuka.
Bayan fitarta, Umma ta fara nishi sama-sama, numfashinta na niyyar ɗaukewa. Hankalin Abba ya tashe ya bata magani ya fara bata baki, ki yi haƙuri. Dan kana mumini na ƙwarai ba zai sa Allah ya ƙi jarabtar ka ba. Zai iya jarabtar ka ta kowane yanayi da ya so. In ya so sai ya baka ɗa kangararre ko ya baki miji mugu ko ya jarabce ki ta ɓangaren uwar mijinki ko maƙwabta ko wani abu. Idan ka yi haƙuri ka jajirce ka yi addu'a sai ya yaye miki, idan kuma bai yaye miki ba za ki ci gaba da samun ladan haƙurin kuma za ki samu sakamako mai kyau a wurin Allah. Da dabarar mutum ba dabarar mutum ke sa yaran shi su zama masu tarbiyya ba. Allah ne ya yarda da hakan da jajircewa wurin ba su tarbiyya da kuma addu'a. Idan ya so sai ki jajirce kina yi amma su ƙi amsa, ki yi haƙuri ki ɗau ƙaddara mu yi ta mata addu'ar shiriya. Idan da rabo za ta shiryu in tana da rabon rahamar Allah. Ta jinjina kai tana hawaye ta ce zan je in samu Granny ɗin ɗayar yarinyar domin su san halin da take ciki don su ɗau mataki. Abba ya ce ya kamata su sani. Da maraice idanunta jawur Abba ya kai ta gidan Granny. Bayan sun gaisa Granny ta kawo mata drinks ta yi murmushi ta ce na gode. Ba tare da ta sha ba ta ce na zo ne akan wata magana ta Mimu da Jamila. Granny ta ce to to to. Gyara gilashi ta yi ta ce Allah ya sa lafiya. Umma ta ce ba lafiya ba gaskiya. Jamila dai da Mimi sun daɗe suna ɗabi'ar banza ta maɗigo. Yanzun haka Jamila na gida mijinta ya sako ta saboda kama su da ya yi. Granny ta yi salati ta yi shiru tana tuno lokuta da dama da suke da alamar tambaya. Sai dai ba ta ba abin muhimmanci ba a lokacin. Jikinta mace ta ce, yanzu dama yaran nan neman juna suke ban sani ba. Umma ta ce, ai kuwa haƙuri za a yi. Na zo ne na faɗa don ku ɗau mataki a kanta. Kuma don Allah ko Jamila ta zo nan, kar ku bar ta ta zauna. Granny ta ce Allah ya kyauta ya shirya mana zuri'a. Na gode sosai. Insha Allahu zan san matakin da zan ɗauka. Umma ta ce zan koma sai an jima. Granny da gwiwoyinta suka yi sanyi ta ce to na gode Umma. Ta fita a gidan. Granny ta yi shiru tana ta tunani sai ga Mimin ta shigo. Ta ɗago idanu tana kallon ta. Ta je ta baje kan kujera tana juya kai da lumshe eyes ta ce Granny, I'm so tired wallahi. Granny ta ce so tired ɗin ubanki? Ashe dama duk daɗewar da kuke yi da Jamila in ta zo ta wuni cir, ashe naniƙar juna kuke yi? Mimi ta tashi zaune da sauri ta ce la Granny, wa yake son haɗa ni da ku? Ni kuma da Jamila? Haba Granny. Granny ta ce kin ci ubanki. Wallahi tun da kin raina ni bari na kira shi na faɗa mai ya san matakin da zai ɗauka. ‘Yar iska kullum kina lullumshe idanu kamar mai cutar bacci. Murmushi ya ƙwace ma Mimi ta ce don Allah kar ki faɗa wa Daddy please my kakale. Granny ta yi tsaki ta ɗauki waya ta kira namba ɗin dadinta. Ya ɗauka da girmamawa ya ce Hajiya ina wuni kuna lafiya? Ta ce ina fa lafiya. Yarinyar nan ta iskanci har tana bin mace ‘yar uwarta. Mimi ta zaro ido ta rufe baki. Granny ta ci gaba da cewa yanzun nan mamar ƙawarta ta zo take faɗa min mijinta ya saki ɗiyar saboda ya kama su a gado tare. Don Allah ka san me za ka yi. Idan sha'awar aure take yi gwara ka yi saurin yi mata tun kafin ta kwaso mana abin kunya. Dadin Mimi ran shi ɓace idanun shi jawur ya ce, tana ina? Granny ta ce ga ta ta dawo daga yawon iskancin. Ai tana dai zuwa school ne amma Allah kaɗai ya san inda take zuwa. Ya ce Hajiya ba ta, ba ta. Ta miƙa wa Mimi wayar, Mimi na wa Granny wani kallo. Ta kara wayar a kunne a hankali ta ce Daddy. A faɗace ya ce yi min shiru wacce bata san ciwon kanta ba. An tura ki makaranta kina yawon kwartanci gidajen jama'a? To bari ki ji sati ɗaya cir na baki ki fiddo mijin aure. In ba haka ba zan ba wanda na ga dama. Kina ji na? Ta ce i tana taɓe baki. Ya ce sha sha sha. Kar ki sake fita wata school kin gama. Ta ce inna lillahi. Tana kuka ta ce Daddy semester ma har ta kai ƙarshe. Don Allah ka bar ni in ci gaba. Ya ce yi min shiru mara kunya sati ɗaya na yi. Sati ɗaya na yi baki fiddo kowa ba sai dai ki ji na ɗaura miki aure da wanda na so. Duk ya kashe wayar. Ta wurgar da wayar kan kujera ta tashi da gudu ta nufi ɗakinta. Granny ta kalli wayar ta ce, ko ta lalace ubanki zai sai wata. Mimi na shiga ɗaki ta faɗa kan bed tana kuka sosai.
Saboda me za a yi mata aure kuma a hana ta zuwa makaranta? Tana cikin kukan, ta share hawaye ta ɗauki syrup ɗaya tana sha ta goge hawayen ta ce, sai me, nan da sati sai ka ba da ni sadaka? Ta yi dariya ta ce, shi kenan an daina takura ni in yi yadda nake so. Ta ci gaba da shan syrup ɗinta sannan ta kwanta bacci. Shiru-shiru ba ta fito cin abinci ba, Granny ta ɗauko abincin ta shigo ɗakin. Ta same ta kwance tana bacci ga kwalba biyu, ɗaya gefen gado ɗaya riƙe a hannunta. Ta jinjina kai ta juya ta fita ranta ba daɗi. Bayan isha'i Alhaji ya shigo gida jikin shi a mace. Fasila ta je ta tarbo shi tana murna ta yi hugging ɗin shi. Ta ji jikin shi a sanye ba kamar kullum ba. Ta ɗago tana kallon fuskar shi ta ce, "Dear, me ke damun ka?" Ya yi gajeren murmushi ya ce, "Just stress. Amma ba komai." Ta ƙure idanun shi da kallo zuciyarta ta riga ta gama bata ba lafiya akwai abin da ke damun shi. Ta yi murmushi ta ce, "Sannu dear, mu je na ɗan gasa maka jiki. Na baka tea da drugs ka huta." Ya ce, "Thanks." Suka nufi ciki tana riƙe da shi ta masa wanka da ruwan ɗumi suka fito. Ta shirya shi ta kawo mashi tea ta bashi ya sha da magani. Yana jingine a kan bed ta miƙar da ƙafafun shi tana masa tausa. Ya lumshe ido yana tunanin paper result ɗin da ya gani da sunan Jamil a jiki ya kasa mantawa. Yana ƙaryata zuciyar shi. Tun tana ƙara sa shi zargin Abida, to wai ma me ya kai ta test ɗin jini? Fasilat na masa tausa tana kallon fuskar shi. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Dear, don Allah menene ke damunka? Na sani akwai damuwa tare da kai." Ya yi murmushin dole ya ce, "Ba komai dear, ki kwantar da hankalinki kin ji?" Ta yi shiru tana kallon shi, ya jawo ta jikin shi ya rungume ya ɗora hannu a cikinta yana shafawa. Idanunsa a lumshe. A haka suka yi bacci ba mai daɗi ba. Wannan ita ce ranar da suka yi bacci ba tare da wanka ba tunda suka dawo daga Nijar. Ranar girkin Fasilat ne domin ɗakin Hajiya Rukayya ya kwana. Abida da ta gama wa Jamil alƙawari yau za su haɗu a hotel ta nufi ɗakin Alhaji ɗauke da Suhailat. Ya ɗago ya kalle ta har yanzu bai mata magana ba kuma bai nuna mata wani abu ba. Ta je ta zauna gefen shi ta ce, "Alhaji, zan kai Suhailat asibiti, jiya ba mu yi bacci ba. Tana ta kuka." Ya ɗauki hannun shi daga system ya amshi Suhailat ɗin yana duba ta ya ce, "Kuma jikinta ba zafi?" Ta ce, "I, maybe cikinta na ciwo ko wani abun." Ya ce, "Ya kamata ki tafi da wuri." Ta ce, "I, har na shirya tafiya kawai zan yi." Ya ce, "To Allah ya kiyaye, kina buƙatar kuɗi?" Ta yi murmushi ta girgiza kai ta ce, "Ina da kuɗi, sai na dawo." Ya ce, "Okay, ki kula sosai." Ta amshi Suhailat za ta fita sai ga Hajiya Rukayya ta shigo. Ta ci gayu sosai ta kalli Abida. Abida ta ce, "Mommy, mun tafi asibiti. Suhailat ba ta da lafiya." Hajiya ta ce, "Ayya," tana duba Suhailat ta ce, "Sannu Suhailat, sai kun dawo." Abida ta ce, "Allah ya sa," ta fita a ɗakin. Ita kuma Hajiya Rukayya ta shiga ta fara kimtsa Alhaji don fita aiki. Abida ta nufi hotel hankalinta kwance, tana murnar haɗuwa da masoyinta Jamil. Ɓangare guda, Roshni na cikin hotel ɗin. Sun kwana da wani sabon Alhaji da ta yi. Bayan sun yi breakfast suka fita suka zagaye gari suka dawo suka zauna cikin mota. A bakin space suna fira. Suna zaune sai ga Hajiya Abida ta yi fakin ta fito ɗauke da Suhailat. Roshni ta ƙure ta da kallo ta glass. Sosai ta gane ta. Hajiya Abida ko ta nufi ciki saɓe da ɗiyarta. Roshni na ci gaba da kallonta. Shin me ta zo yi a hotel tun da sassafe? Tambayar da take wa kanta kenan. Alhaji Roshni ya ce, "Wai me kike kallo ne?" Ta jiyo ta yi murmushi ta ce, "Kishiyar ƙawata ce na gani shine nake mamakin me ta zo yi nan." Ya yi dariyar ‘'yan bariki ya ce, "Ke me kike yi a nan?" Ta yi masa wani kallo ta ce, "Abin da ya kawo ka." Ya ce, "To ita ma abin da ta zo yi kenan." Roshni ta yi murmushi ta ce, "Ba zai yiwu ba." Suna cikin labari Jamil ya zo ya yi fakin ɗayan gefensu. Kallo ɗaya ta masa ta ji tana sha'awar shi. Ta ɗauke ido don kar Alhajin ya gane. Jamil ya nufi ciki yana ta zuba ƙamshi. Bayan minit sai ga shi ya fito ɗauke da Suhailat. Ya buɗe mota ya ɗauko wata leda a gidan baya. Ya rufe ya nufi ciki. Roshni da ta gan shi ɗauke da Suhailat ta ce, "Bala'i a fili." Ta yi saurin kallon Alhaji ta ce, "Ina zuwa." Ta bi bayan Jamila da sauri. Ta bi bayan Jamil da sauri. Jamil bai san ta ba, bai taɓa haɗuwa da ita ba, bai damu da ita ba. Yana tafiya yana wa ‘yarsa wasa har bakin room ɗinsu. Ya tura ya shiga ya rufe. Roshni ta bi ɗakin da kallo ta ɓace tana jin mugun haushi da kishi. Ta kalli namba ɗin ɗakin room 55. Ta juya ta nufi wurin waiter tana zuwa suka gaisa da ita. Ta ce, "Business nake so mu yi in kina da buƙatar kuɗi." Waiter ɗin Bayarabiya ce, kun san mutanenmu akwai son kuɗi, akwai su kuma Ko akwai su, komin yawansu muna buƙatar ƙari. Ta ce wane kalar business za mu yi? Roshni ta yi murmushi. Ko ba komai in har aka kama Abida, ƙila Alhaji ya sake ta, ƙawarta Fasilat za ta huta da masifa. Ta ce wani gajeren aiki za ki min da zan biya ki kuɗi masu yawa. Nawa kike amsa a month? Waiter ta yi shiru sannan ta ce 45,000. Roshni ta ce zan baki 100,000 yanzun nan, kuma abin da zai faru sirri ne, ba kowa zai sani ba. Za ki ci kuɗinki kuma ki ci gaba da aikinki. Waiter ta ce ina jin ki. Roshni ta ce key na room 55 nake son ki ara min so ɗaya tal, cikin mintuna 5 zan dawo miki da shi. Waiter ta yi shiru tana numfashi, jin 100K ya ɗaga mata hankali. Roshni ta ce idan kuma sun yi kaɗan, tell me nawa kike so. Waiter ta ji dama ta ce za ki bani 200K saboda ina iya losing aikina, akwai risk sosai fa. Roshni ta yi murmushi. Ko me za ta yi wa Fasilat ba ta faɗi ba, tana mata mutunci. Ba ta ƙyamar ta sam, ta ce na ji, zan baki 200K. Wani mutum zai zo, ki ba shi key ɗin. Waiter ta ce okay, an gama. Roshni ta ce ina zuwa, ta koma wurin Alhajin taranta a ɓace. Ya ce wai lafiya kin bar ni ni kaɗai iye ni, ko kin gaji da ni kin hango ni? Ta yi tsaki ta ce wannan matar da ta wuce kishiyar ƙawata ce. As I told you, shi kuma wannan mutumin da ya fito da yarinyar na bi bayan shi, to kwarton bebin shi. To kwarto ne, bebin shi ce. Suna kama sosai, wallahi tana cutar mijinta. Sannan kar ta kwashi cuta ta saka wa ƙawata. Ina son ƙawata kamar yadda take so na sosai. Ka taimaka min. Ta fara hawaye. Ran shi ba daɗi, yana jin kamar matar shi ce, ya ce to me kike so ki? Ta ce ina so ka samo min number ɗin Alhaji Nura mai dala. Sannan ka bani 200K cash. Ya zaro ido ya ce matar Alhaji ce? Muna business da shi. Mata mata. Ai ina da number ɗinsa, ba sai an tsaya nema ba. Sannan ko nawa kike so baby, zan iya baki ko da last card ɗina ne. Ina jin daɗin ki sosai. Ta yi murmushi ta ce thank you, na gode sosai. Ya ciro waya ya bata ta yi copy number ɗin, sannan ya buɗe locker ya zaro 'yan dubu-dubu tsaffi. Nan naɗe ya miƙa mata. Ya ce 200 ne nan. Ta amsa ta juya kuɗin ta ce na gode sosai. And zan nuna maka jin daɗi na a can, kuma na fasa tafiya yau, zan ƙara kwana for your enjoyment. Ya ce wow babe, thank you so much. Ya jawo ta yana mata kiss, ta yi murmushi ta zare jikinta. Ta kira namba ɗin Alhaji, ba su daɗe da fitowa a meeting ba ya ɗauka, yana zama kan seat ya ce hello. Ta ce Alhaji ina kwana? Ya ce lafiya lau, wa ke magana? Ta ce sunana Rashida, ni ƙawar matarka ce Abida, ba zan ɓoye maka ba. Matarka ta daɗe tana cin amanarka, ta daɗe suna tarayya da wani ba kai ba. Alhaji ya saurin miƙewa, zuciyar shi na ciwo, idanun shi na kawo ruwa. Ta ci gaba da cewa ka yi haƙuri akan abin da za ka ji. Ina mai tabbatar maka yarinyar nan da ke hannunta ba taka ba ce, saboda sosai take kama da ubanta. Tari ya taso Alhaji, ya fara tari yana yamutsa fuska. Roshni ta ce idan kuma kana son ka tabbatar, ka je Shagalinku Hotel, ka je wurin waiter ka amshi key direct room 55 ka gani da idonka. Kar ka yi latti don ceton lafiyar iyalinka da kai kanka. Na bar ka lafiya. Ta kashe kiran.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.